Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, mai girma gwamnan jihar Yamai, bayan taron da aka gudanar na nuna cikakken goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, mai girma gwamnan jihar Yamai ya yi wasu kalamai waɗanda suka tada ma karnan 'yan siyasa hankali, suka tada ma maƙiya ƙasar Nijar hankali, suka kasance ba su cikin cikakkiyar nutsuwa saboda waɗannan kalamai da mai girma gwamnan jihar Yamai ya gayi. Kuma waɗannan kalamai da mai girma gwamnan jihar Yamai ya gayi, ya gayi kalamai ne waɗanda suke hitawa daga bakin talakawan Nijar. Kalamai ne waɗanda suke hitawa daga bakin al'umman Nijar. Al'umman Nijar ba su ƙaunar siyasa ta dawo, ba su ƙaunar su ga siyasa kuma ta dawo. Shi ne mai girma gwamnan jihar Yamai ya ce, duk wanda yake tunanin cewa faɗin shi zai sa a dawo bisa zancen dimokuraɗiyya, a baya akwai wata ƙungiya ta 'yan farar hula wadda wannan ƙungiya bayan an yi juyin mulki ne, wani gungu ne daga cikin gungun 'yan tarayya suka yi wannan ƙungiya da suke kira da suna CDTR. Wato suka yi magana suka gane cewa ya kamata a ce a halin yanzu an dawo, shugaban ƙasa ya cika alkawarin da ya yi na mai da mulki ga farar hula a cikin tsukin shekaru 3. Wato sun mance da cewa al'ummar Nijar su ne ake shugabanta. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a halin yanzu da yake tafiya bai iya ƙa'ide iya lokacin da zai cewa zai sauka daga kan mulki. Wannan talakawan ƙasa ne suke da wannan, domin su ake ma jagoranci kuma su ake yi ma aiki. Kenan 'yan Nijar su za su ƙa'idewa su ce ga lokacin da suke da buƙatar wannan mulki ya kai. Shi ne mai girma gwamnan jihar Yamai ya maida musu magana cewa waɗanda suke sa ran cewa za a yi zaɓe su dawo, to su ma tashi daga mafarkin da suke yi. Ya ce Allah da al'umman Nijar kaɗai za su sawa a yi zaɓe a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya ce sannan waɗanda suka ba da dama suka ba da goyon baya cewa a zo a kawo wa Nijar hari domin a ƙwaci mulki a maida musu, ya ce waɗannan ma ba za su yin takara ba. Ai mai girma gwamnan jihar Yamai, ko da waɗannan mutanen sun yi takara, al'ummar Nijar ma ba za su zaɓen su ba ma, balle har su zo ga matakin shugabanci. 'Yan Nijar masu kishin Nijar waɗanda suka gitta rayuwarsu a kan ƙasarsu ta Nijar ba za su taɓa yarda da amincewa su zaɓi ma waɗannan mutanen balle har su zo a matakin shugabanci. Don haka 'yan Nijar sun san menene ake jagorancinsu, sun san menene mulki, sun san menene adalci, kuma sun san menene kamanta gaskiya da adalci bisa ga tahiyar da ake. Shi yasa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani dama da ya gayi wannan magana saboda ƙungiyar sai da yawo ne. A halin yanzu kuma ba mu cikin sai da yawo, don haka mu ba mu ba dimokuraɗiyya. Tahiyar su daban, tamu daban. Muna nan 100% ga mahukuntanmu, muna ba ku goyon baya. Sai an gyara ƙasar Nijar, ƙasar Nijar ta zama ƙasa. Duk ƙasar da ta ci gaba a duniya ba mulkin dimokuraɗiyya ba ne ba ya sa wannan ƙasa ta ci gaba. Duk ƙasar da ta ci gaba kenan. Don haka mu ma a bar ƙasarmu ta kai matakin da muke da muradin ƙasarmu ta kai a duniya. Muna muku fata.